Sannan kuma ni a iya tunanin da nake yi, idan ka yi ma mutane bincike kuma ka yi masa adalci, to za ka tadda cewa daga ƙarshe su ba za su ji haushinka ba. Su ya kamata su fara gane su suka yi laifin, shi yasa aka bi su da wani abu. Sannan kuma muna ƙoƙarin mu nuna cewa ba sai an ci zarafin mutum ba ake nasara. Shi yasa ita wannan hukuma sai ka tadda ba kulle-kullen ta damuwa da su ba, a'a, kada a ɗaukai. Ita dai wannan hukuma, majalisar jihar Katsina ta kawo ƙudurinta, wanda kuma mai girma gwamna a wancan lokacin, Malam Aminu Bello Masari, ya sanya mu hannu tun cikin watan Mai na 2018. To amma ba a kafa ta ba, sai dai dokai na nan a ajiye, a sai da shi mai girma gwamna na yanzu, Malam Dikko Umar Radda, ya zo ya duba muhimmancinta da amfaninta, ya kuma ga alfanun kafa ta a jihar Katsina. Saboda haka sai ya yi mata shugabanni, inda ya naɗa Justice Lawal Garba Abdulkadir retired a matsayin chairman, da ni a matsayin secretary, sannan kuma da membobi guda biyar da take da su, waɗanda cikin tsarinta za a ɗauko mutum ɗaya daga kowane zone guda uku na jihar Katsina, sannan kuma a ɗauki mutane guda biyu professionals. To mai girma gwamna ya rantsar da mu zuwa wannan ofis tun ranar 12 ga watan 2 na 2024, wanda wata mai kamawa muke cika shekara 2 daidai da fara wannan aiki.
Waɗanne nasarori kuka samu daga fara ku zuwa yanzu?
To alhamdulillah, daga farawa mu zuwa yanzu mun ɗauki lokaci muka kai ziyarce-ziyarce ga shugabannin tsaro da mutane waɗanda suke majibantan irin aikin da muke son mu yi. Na ɗaya, don su san da kafuwanmu; na biyu, don mu nemi goyon bayan su da haɗin kansu, saboda abubuwan ba za su yi ba ba tare da samun haɗin kai irin na shugabannin 'yan sanda ba, DSS, Civil Defense da ma'aikatar shari'a da ita kanta kwamishinan shari'a da shi kanshi mai girma Grand Kadi. Dukkaninsu mun jajje masu ziyara ɗaiɗaikunsu, mun kuma tattauna da su, wanda su ma daga baya wasu hukumomin irin su ICPC da ke nan, su public complaint da ke nan na federal government, da wasu hukumomi irin na custom da sauransu, duk sun kawo mu irin waɗannan ziyarorin na yin haɗin gwiwa mu samu a yaƙi wannan fitina ta cin hanci. Alhamdulillah, daga kafa mu mun yi yunƙurin ganin abubuwan da gwamnati ke yi, musamman wajen rabon abubuwa da suka shahi tallafi, suna zuwa ga talakawan jihar Katsina kamar yadda aka tsara. Mun ɗauki duk wani policy da gwamnati ta yi mu tabbatar da cewa ana bin doka da oda da kuma bisa ƙa'ida. Saboda tsari na federal government, a gwamnatin tarayya kenan, hukumomin suna da yawa. Misali, akwai EFCC da ICPC da public complaint ɗin, National Human Rights Commission, Code of Conduct da dai makamantansu. Amma ita a jiha mu mu kaɗai ne. Kusan da aikace-aikacen da waɗannan hukumomin ke yi muna yin irin su, kuma muna bibiya don mu tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya bisa ƙa'ida. A shekarun nan guda 2 da muka yi, duk abin da ake rabawa, kama tun daga takin zamani da gwamnati ke badawa, yadda ta bada shi bisa ga template ɗin da ta raba shi bisa ga tsarin, muna tabbatar da cewa wannan ya kai gare ta ga mutane kuma kamar yadda aka ce ya ji. Irin handama da babakeren da ake yi da, musamman ga 'yan siyasa da shugabanni, duk abin da ya zo su za su handame su ɗauke, talaka ko oho, domin hana wannan a wani mataki da duka mutanen jihar Katsina za su iya ba da shaida a haka. Sannan wannan bai hana inda ake taɓa kuɗaɗen gwamnati ba daga ma'aikatu da wasu hukumomi, Mu shiga mu duba, mu yi bincike, mu kuma nemo inda aka yi ba daidai ba. Inda duk aka yi ba daidai ba, muna tabbatar da cewa an maida ma gwamnati kuɗaɗenta waɗanda aka ɗauka ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar nan a yanzu, tsakanin kuɗaɗen gwamnati da na individuals, kila ba akalla ba a ƙasar ba za su wuce miliyan 200 zuwa 300 wanda aka amso kuma aka mayar ma mutane kuɗaɗensu ko kuma aka maida ma gwamnati kuɗinta. Saboda haka a yau mutane da dama suna garzayowa nan a inda aka zalunce su ko aka ci zarafinsu ko kuma aka tauye masu wani abu ko kuma aka suka ba da kuɗi inda suke kallon za a samu wani abu kila na kasuwanci, aka yi ba uwa ba ayyumin ake cewa ba uwa ba gari. Saboda haka sukan zo nan mu bi mu tabbatar da cewa an samu maslaha kuma an maida musu da kuɗaɗensu. Inda ya kamata kuma mu tsawata, muna tsawatawa. Inda ya kamata mu yi huɗuba, muna yi. Kamar mun ɗauki aniyar cewa duk shekara za mu yi tsari na yi ma mutane bita kan batun yaƙi da cin hanci da rashawa.
Zuwa yanzu kamar kisa-kisai ne kuka yi wannan hukuma ta yi, kuma nawa kuka nasarar shiga kotu har zuwa yanke hukunci, nawa kuka nasarar sulhuntawa?
To, wani lokaci shi zuwa kotu last episode ne, ba kowane case ke zuwa kotu ba. Amma in aka ɗauka, da yawa daga cikin kuɗaɗen da muka yi ta amso ma gwamnati, wasu ma ba a je kotun ba aka amshe su. Kuma in mun gama muna ba da report to gwamnati, ma'aikatan ki ne ga su, ga abin da suka ɗauka, ga kuma abin da suka maido, wanda mun san da yawa daga cikinsu an masa ritaya daga aiki. Saboda kila ita gwamnati na kallon wannan ya zama maslaha da a ce a je a ta yawo kotu. An sha zuwa kotunan, wani lokaci kaga an tai kotun kuma ba a samu abin da ake so a samu ba. Sannan kuma shi kanshi zuwa kotun yana da cost implication. So sai ka tadda mu a nan muna yin nasara abubuwa da yawa ba tare da an jajje kotun ba. Muna da kuma kyasa-kyasa yanzu haka pending a kotu, saboda a tsarin kotunan wani lokaci ana iya ɗan ɗaukar lokaci ba a yanke hukunci ba. Shugaban shari'a na jihar Katsina, shi mai girma Justice Musa Ɗanladi Abubakar, lokacin da muka kai mashi ziyara ya yi mu albishir da cewa zai buɗe mu electronic courts a zone guda uku, wanda za mu riƙa samun sauƙi wurin ba da ba'asi da kuma shaidu wanda za su tabbatar da kama mai laifi don a yanke mashi hukunci.
Waɗanne hanyoyi ne ake bi ana kawo ƙorafi a nan hukumar?
To, akwai hanyoyi daban-daban. Na ɗaya dai, muna yawan buɗe hanyoyi na enlightenment, shi yasa muke yawan yin programs da kuma ba da lambobin wayan mu da manhajoji na sadarwa na zamani. Da kuma yanzu zaman da ake ciki, mai girma gwamna ya ba mu approval, dama ta mu buɗe ofisoshi na shiyya wanda dama suna cikin kundin tsarin ita hukumai. Za a buɗe ofisoshi guda uku, ɗaya a Funtuwa, ɗaya a Daura, na Katsina kuma tunda headquarter ɗin na cikin Katsina za a buɗe shi a Dutsen Ma don a samu sauƙin kawo ƙorafe-ƙorafe. Kuma waɗannan ofisoshin a matakinsu suna da iko na su yi bincike na farko. Idan sun ga abin da ba wani babba ba ne, za su iya yin abin da ya kamata ko su yi prosecutor a nan za su iya yi. Idan kuma ya wuce wannan, za su kawo shi nan sannan mu kai shi mataki na gaba. Wannan ma wata hanya ce muke son mu ƙara buɗawa don a ƙara samun wannan damai.
Akalla yanzu ƙorafe-ƙorafen da ke hannun ku waɗanda ba kuma da sun kai guda nawa?
To, kullum rana a nan aƙalla ba mu samu ƙorafi ba mu samu guda uku, huɗu, biyar. Wasu ranakun sai ka tadda sun kai 10. Kuma ƙorafi ɗaya na iya sa ya jawo ƙorafe-ƙorafe da yawa a lokacin da ake bincike. In kana binciken mutum ɗaya, sai ka tadda mutane kuma da yawa suna da hannu cikin wannan, ko kuma an yi wasu abubuwan da ba daidai ba da yawa. Aƙalla ba a ƙasar ba yanzu haka ba za mu iya rasa ƙorafi tsakanin 200 ko 300 da suke nan ba. Nan kuma daga zuwa mu zuwa yanzu mun tabbatar da ƙila mun yi aƙalla guda 150 waɗanda mun tabbatar da su an gama su, an kammala su, kuma an yi abin da ya kamata a kai.
Daga ginin hukumar taku da ma'aikatan da muke kallo ba su da yawa haka, ya kuke iya tafiyar da ayyukan?
To, ka san shi duk lokacin da aka ce an buɗe hukuma, ba lokaci ɗaya bane take iya yin duk abin da za a ta iya yi. Da farko mun fara a haka da ma'aikatan, kuma da yake ita ma'aikata ce da sauran ma'aikatu ke bata ma'aikata. Muna da ma'aikata daga DSS, muna da su daga 'yan sanda, muna da su daga civil defense, sannan kuma muna da ma'aikata wanda suke ma'aikata ne na ita commission. Bacin wannan, muna buɗe aikace-aikacenmu ne ta hanyar ƙara faɗaɗa su a yanzu. Misali, idan za mu tsare mutum, sai mun kai shi ko wajen 'yan sanda ko civil defense ko kuma ofisin DSS. Amma yanzu mai girma gwamna ya ba da dama, kamar yadda za ku ga can ana aiki, ana gina cell wanda ake cewa VIP cell, wanda idan an kama masu laifi za a riƙa sanya su ciki. Sannan kuma muna samun haɗin kai daga shi mai girma gwamna, saboda tun da muke gayyato mutane ko tuhumar su, bai taɓa interfering ko da sau ɗaya ba ya ce a ƙyala wane saboda shi wane ne ko abokin siyasar mu ne ko kuma muna da kaza ko yana da mukami. Shi zai naɗa mutane bisa mukamansu, kuma ya ga mun je muna tuhumar su, kuma baya samun baki. To wannan abun yana ƙara mun ƙwarin gwiwa da kuma nasarar da muke samu. Duk shekara kuma mukan yi ƙoƙari mu yi gangami na wayar da kan al'umma, musamman 9 ga wata, wadda ita ce rana ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware.
Daga watan nawa?
Disamba. Saboda haka a bara mun yi irin wannan gangamin wanda muka wayan ma mata da matasa kansu akan batun cin hanci da rashawa da kuma almundahana ta yanar gizo. Similarly, wannan shekarar ma ranar 31 ga wata da bamu samu yi 9 ga watan ba, mun yi na 2025, wanda shi kuma kalli ɗalibai, inda muka yi gangamin wayan masa da kai akan yaƙi da cin hanci, cyber crime da kuma sata amsa jarabawa. To wannan yana ƙara ba da dama wajen taking abin da ake cewa proactive measures, mu hana, mu daƙile yara su fahimci cewa abin nan na cin hanci da rashawa ba abu ne mai kyau, almundahana ta yanar gizo da sata amsa ta jarabawa, dukkan su wasu abubuwa ne da zaka samu abin da kai baka cancanci ka same shi ba, kuma shi ke ƙara gurɓata mana al'umma. Insha Allah kuma cikin shekarar nan mai zuwa, musamman idan ofisoshinmu na yankunan nan suka fara aiki yadda ya kamata, muna son mu zo da program na da muka samu suna Catch Them Young, wato mu fara neman gyara ma yara aƙida tun daga makarantun primary zuwa secondary har ya zuwa tertiary institution. Wanda
wannan da ya ɗauki hankali sosai a jihar Katsina. Ban sani shin kun ƙara shi ne ko dai yana kuna kan bincike, shi ne na binciken wanda ya zama aka yi takardar shi a bisa yanar gizo wanda ya shafi hukumar kula da sufuri ta jihar Katsina.
To shi dama dai ita ba mu muka fitar da takardai ba, by press release, kaman ba taro muka na injiniya muka ce mu fito da takardai, takardai daga wajensu ta fita. Mu muna cikin bincike ne takardai ta fita. To kuma mun san yadda information yake a yau. It's too much for one person, not enough for two person, and useless for three person. Duk inda information ya riga ya fita, to baka iya taro shi. Daga inda mutum uku ya ji, to ka ɗauka kawai duniya ta ji. To amma yanzu muna bincike, saboda wasu binciken sun shafi, kamar maganar da kai ta ma'aikata ɗin, sun shahi kila expert akan harkar kuɗi da yadda ake kashe su da yadda ake sarrafa su a gwamnatance. To akwai waɗanda za ga muna ɗauko wasu mutane waɗanda ba kowa ma zai san su ba. Consultant musamman, doka ta ba mu ita hukumar dama, idan tana bincike kan harkar gini, to tana iya samun wani ƙwararren injiniyan da ba a san inda yake ba, ta ba shi aikin ya gama mata bincike, ya ba ta report, kuma ta yi aiki da report wanda ta yadda da integrity ɗin shi. Haka kuma in harkar kuɗi ne, tana iya ɗauko wani consultant daga waje ta ba shi. To wannan abun kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ake ɗan samun delay, saboda idan ka ba mu shi consultant ɗin, ba za ka yi ta rushing ɗin shi ba. Kuma musamman ana binciken ita hukuma, ba irin binciken nan muke na sama-sama ba. Ita hukuma ce da ke da shiga da fitan kuɗi da yawa, saboda kullum zuwa ake ana kama mutane kuma suna biyan kuɗi. To dole sai an bi diddiki an gano shin waɗannan kuɗin ma da ake sanyawa suna shiga suna jima aljihun gwamnati, kuma ana yin abin da ya kamata da su. To muna jiran su da nasu binciken su bamu Mu kuma mu ɗora daga inda muka tsaya. Dama mun ba su eriyoyin da muke buƙata su bincika mana da abubuwan da mu daga nan muka gano bisa ga bayanan da su da kansu ita hukumar ta bamu. Saboda dama bugun farko shine za mu baka takarda kamar yadda aka kawo ƙorafi cewa to ga ƙorafin da ake kanka, sai ka kare kanka. Kuma da waɗannan document ɗin da ka kare kanka su ne za mu ƙara tattarawa mu ba mu ita su waɗanda muka ɗauka consultant ɗin, mu ce to ga ƙorafi, ga counter ta ƙorafi, a duba a gani ina ke da giɓin da aka tsallake, inda aka karya ƙa'ida. To za haka muna jira a bamu, da an bamu report mu kuma za mu yi abin da ya kamata.
Da ƙarshe, a irin hukumar irin wannan tana da matsalar baƙin jini da ƙyama da kyara, ko kun taɓa fuskantar wata barazana?
To ba za mu ce a'a ba, amma dai ɗaya daga cikin abubuwan da muke shine mu ma dai muna kiyayewa, ba cikin komi muke shiga ba. Mun yi zama reserve, muna kiyaye kanmu daga shiga abubuwan da bai kamata mu shiga ba. Sannan kuma ni a iya tunanin da nake yi, idan ka yi ma mutane bincike kuma kai masa adalci, to za ka tadda cewa daga ƙarshe su ba za su ji haushinka ba. Su ya kamata su fara gane su suka yi laifin, shi yasa aka bi su da wani abu. Sannan kuma muna ƙoƙarin mu nuna cewa ba sai an ci zarafin mutum ba ake nasara. Shi yasa ita wannan hukuma sai ka tada ba kulle kullen ta damuwa da su ba, a'a, kada a ɗaukai. Sannan kuma a gwamnatin jihar Katsina ta yanzu, in ka ɗauka ɗin maido. Shi yasa za ga mun kama shugabannin makarantu da yawa sun mammaido abubuwa da dama. In muka je store ɗinmu yanzu haka akwai taki, akwai janaretoci, akwai na'urori na makaranta da aka ɗauka, akwai kwanuka da 'yan kwangila sun gama ba a ce su ɗauka ba sun kwashe, da duk irin waɗannan tarkacen. Waɗanda kuma idan an gama, ana gama bincike, ana maida abin inda ya kamata a maida shi. To wannan na kaɗan daga cikin aikace-aikacen da muke yi. Amma labarin dama a ce idan kana irin wannan aikin za a ce ko kana baƙin jini ko kana to, amma dai kai ka san abin da ka tsaya ma kuma da gaske kake, Allah kuma ka tsaya ma zai kare ka daga abin da ke akwai. To shi yasa ƙalubalen na ƙaranci, tunda ba a ganin mu ma ballantana a kyamace mu ko abin nan. Ana ganin mu kawai waya necessary.